Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar ko da wani lokaci da farko ga muhimman kanan su, inda a cikin labaran na yau muke ɗauke muku da bayanin da ke cewa jami'an tsaro sun kashe akalla 'yan bindiga 200 a jihar Neja. Haka kuma ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE ta zarge gwamnonin jihohi da kafar angulu game da dokar 'yancin cin gashin kansu. Za kuma ku ji cewa cutar corona ta kama ƙarin mutane 24 a Najeriya ranar Laraba. A ɓangaren labarinmu na ƙetare kuwa, 'yan Ukraine miliyan 1 sun tsere daga ƙasar cikin mako ɗaya a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a ɓangaren labarin wasanni a kasuwar 'yan ƙwallo za ku ji PSG ta ƙara wa Mbappe kuɗi, sannan za ku ji makomar Rodriguez. To kanin labaran kenan, domin saurari cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Neja da ke Najeriya ta ce akalla 'yan bindiga 200 jami'an tsaro suka kashe a hare-haren da suka kaddama a cikin kwanaki 3 da suka gabata da zumma karkaɗe su daga jihar. Kwamishinan tsaro da ƙananan hukumomin Emmanuel Umar ya shaida manema labarai Amina cewar daga cikin waɗanda aka kashe har da kwamandodin ƙungiyoyin 'yan bindigar da suka addabi jihar da suke sansanonin Ali Kawajo da Yellow John Bros da Kacalla Halilu da kuma Bello Turji. Umar ya ce jami'an tsaron sun yi nasarar kama babura sama da 60 da tarin shanu da kuma makamai daga hannun 'yan ta'addan. Jihar Neja na ɗaya daga cikin jihohin da 'yan ta'adda suka hana jama'a zaman lafiya wajen kai munanan har-hare, suna kashe jama'a da sace dukiyarsu tare da garkuwa da wasu domin karɓan kuɗin fansa. Daga cikin irin har-haren da 'yan bindigar ke kaiwa har da sace ɗaliban makarantar Islamiyyar Tegina, matsalar da ta girgiza jama'ar jihar da kuma Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya ta NULGE ta a taƙaice ta sha alwashin ƙin amincewa da duk wani yunkurin gwamnoni na yin kafar angulu ga amincewa da ƙudurin dokar cin gashin kan ƙananan hukumomi a matakin jihohi bayan da ta samu karɓuwa a majalisar tarayya. A ranar Talata ne dai majalisar tarayya ta amince da ƙudurin dokar da ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai ga majalisun dokokin jihohi da ma ƙananan hukumomi 774 da ke Najeriya. Da yake zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja ranar Laraba, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE, Akim Olatunji, ya bayyana cewa ƙungiyar ta samu sahihan labarai cewa gwamnoni sun yi ta ƙoƙarin su ga sun yi kafar angulu wajen amincewa da ƙudurin dokar a majalisun dokokin jihohi, to amma abin ya ci tura. Ya ce gwamnonin jihohi 36 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi sun yi ta kutun-kutun wajen hana amincewa da ƙudurin dokar, wanda a cewar shi ya haifar da matsalar tsaro. Olatunji ya ce mata 'yan kasuwa, matasa masu sana'o'in hannu da sauran ƙungiyoyi tuni sun shirya domin mamayewa tare da zaman dirhan a zaurukan majalisun dokokin jihohi har sai 'yan majalisun sun amince da ƙudurin dokar. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ta ce za ta koma wurin 'ya'yanta domin bayyana musu tattaunawar da suka yi da gwamnati da zummar janye yajin aikin da suke yi domin ɗaukar matsaya a kai. Bayan kwashe sa'o'i kusan 8 suna tafka muhawara tsakanin shugabannin malaman da wakilan gwamnatin tarayya, rahotanni sun ce akwai alamun an fara fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu. Shugaban ƙungiyar malaman Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce za su je su yi wa 'ya'yan ƙungiyar bayani kan ganawar da suka yi kafin bayyana matsayinsu ga jama'a. A nashi ɓangaren, ministan kwadago Dr. Chris Ngige ya ce ɓangarorin biyu sun cimma matsaya akan batutuwa da dama, kuma shugabannin malaman sun ce za su je su gabatar da tayin da gwamnati ta musu domin janye yajin aikin. Ngige ya ce sun cimma matsaya akan batutuwa da dama yayin da ma'aikatar ilimi ta kafa wani kwamiti domin nazari akan sauran batutuwan da suka rage. Ministan ya bayyana cewar gwamnati ta baiwa malaman akalla naira biliyan 92 daga cikin allowance ɗinsu da suke buƙata kamar yadda yarjejeniyar watan Disamba shekarar 2020 ta bayyana. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC a taƙaice ta ce ƙarin mutum 24 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Laraba 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 a faɗin ƙasar. Jihar Lagos ce sahun gaba da yawan waɗanda suka kamu da cutar ta corona da mutum 18, sai kuma Kano mai mutane 4, sai Abuja babban birnin tarayyar Najeriya mai mutane 3, sai kuma jihar Rivers mai 2, sai kuma Kaduna mai 1. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cuta a Najeriya tun bayan ɓallata ya kai 254,598.
Amma an sallama mutane 249,138 daga asibiti bayan sun warke. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadin cutar ta corona kuwa ya kai 3,142. Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta amince da buƙatar Amurka na a miƙa mata dakataccen DCP na 'yan sanda Abba Kyari bisa alaƙar sa da shahararren ɗan damfarar na Abbas Raymond, wanda aka fi sani da Hushpuppi, da wasu mutum huɗu. Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San ya bayyana hakan a karar da ya shigar gaban shugaban alƙalan babban kotun tarayya da ke Abuja kan lamarin. An shigar da karar mai lamba FHC/ABJ/CS/249/2022 ƙarƙashin dokar Extradition Act, wanda ƙara ce da ya shigar biyo bayan buƙatar Abba Kyari da wakilin jakadan Amurka yi Abuja. Attorney General ya bayyana cewa lallai ya gamsu da cewa zargin da ake yi wa Abba Kyari ba ta da alaƙa da siyasa kuma babban laifi ne. Ya ƙara da cewa duba ga laifukan da ake zargin sa da su, ba za a ce an yi masa rashin adalci ba idan aka miƙa shi. Tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya kuma jigo a jam'iyyar PDP mai hamayya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce zai fice daga jam'iyyar kafin ƙarshen watan nan na Maris. Tsohon gwamnan ne ya tabbatar wa BBC Hausa wannan labari, inda ya ce ya yi nisa a shirinsa na komawa jam'iyyar NNP, wato New Nigerian People's Party. Wani makusancin tsohon gwamnan ya ce babu tsari a game da yadda ake tafiyar da sha'anin jam'iyyar ta PDP, lamarin da ya tilasta wa Sanata Kwankwaso tattara kayansa domin ya fice daga cikinta. A watan jiya ne Kwankwaso ya jagoranci wani gagarumin taro da wasu manyan siyasar ƙasar ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna The National Movement, wato TNM. Fitattun mutane da 'yan siyasa da suka halarci taron sun haɗa da Alhaji Tanko Yakasai da Kaftin Idris Wada, tsohon gwamnan Kogi, da Rufai Alƙali da Aminu Ibrahim Ringim, tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa, da kuma Injiniya Buba Galadima. To kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Ukraine akalla miliyan 1 ne suka gudu tun bayan da sojojin Rasha suka kutsa domin mamaye ƙasar a makon jiya. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira na majalisar, Filippo Grandi, ya bayyana sunan wannan adadi kwanaki 7 bayan barkewar yaƙi a Ukraine sakamakon mamayar da Rasha ta kai wa ƙasar. Grandi, wanda ya buƙaci tsagaita wuta a tashin hankalin da ke gudana domin tallafa miliyoyin jama'a Ukraine da suke buƙatar agaji a cikin ƙasar, ya ce suna hasashen cewa rikicin na iya raba mutane kusan miliyan 12 da muhallinsu a faɗin ƙasar. Russia ta bayyana aniyar tattaunawar tsagaita wuta tare da Ukraine bayan da dakarunta suka kai munanan hare-hare wasu daga cikin biranen ƙasar, yayin da rahotanni suka ce ana faɗa gaba da gaba a titunan birnin Kharkov. Ukraine ta ce tawagar wakilanta suna kan hanyar zuwa wurin tattaunawar da Rasha a kusa da iyakar Poland, sai dai ministan harkokin waje Dmytro Kuleba ya ce ba za su lamunce ba da gindaya musu sharaɗoɗi. Rahotanni sun ce ɗaruruwan mutane sun mutu sakamakon yaƙin da ake gwabzawa, yayin da dubbai ke ci gaba da tserewa suna barin ƙasar domin samun makafa a wasu ƙasashe. To kuma idan muka garziya ɓangaren labarinmu na wasanni, Paris Saint-Germain wato PSG ta shirya baiwa ɗan wasan ƙungiya mai shekaru 23 Kylian Mbappe sabon kwantiragi kan fam 799 a duk mako domin ya zauna, inda ita ma Real Madrid ta ce tana son sayen ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa. Jaridar Express ta rawaito cewa tsohon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Everton ɗan asalin ƙasar Colombia James Rodriguez mai shekaru 30 ya sa tsohon club ɗin nasa na Everton ya zama cikin shiri bayan ya nuna alamun yiwuwar komawarsa daga Qatar. Shi kuwa kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti mai shekaru 62 ya bayar da mamaki bayan ya shiga cikin jerin waɗanda ake sa ran za a zaɓa domin zama kocin Manchester United na gaba. Daga ƙarshe ƙungiyar Bayern Munich da Tottenham da Arsenal duka suna son sayan ɗan wasan bayan Middlesbrough ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekaru 21 wato Djed Spence, wanda a halin yanzu ya tafi aro Nottingham Forest. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni ne Siba Adam Idris na karanto, nake fata za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.